Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda kuka sani dai, sunana Mubarak Jirayyan, shugaban ma'aikatan wannan tasha ta Ansari Da'awatus Sunna. Za ku saurari tafsirin Qur'ani mai girma daga bakin Sheikh Malam Mustapha Abu Musab da mai ja masa baki Malam Jafar Babangida. Ku ci gaba da kallon mu a cikin wannan tasha ta Ansari Da'awatus Sunna, sannan ku danna mana subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawa. Mun gode, a yi sauraro lafiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum warahmatullah. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan majalisi wanda muke gabatar da tafsirin Ramadan a wannan wata mai albarka na Ramadan. Yau muna 20 ga wata na Ramadan, hijira ta 1447, wanda ya daidai da 9 ga watan 3, miladiya ta 2026, a wannan masallaci namu mai albarka na gidan ƙasa a unguwar Jazaki a jihar Kano a Najeriya. Idan ana tare da mu a jiya, mun ci gaba da tafsirin wannan sura mai albarka, Suratul Hadid, wanda mun karanta kusan ayoyi guda 11 a cikin wannan sura mai albarka. A yau insha Allah za mu fara daga kan aya ta 12 a cikin wannan sura mai albarka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم ترى المؤمنين والمؤمنات يسعى نورهم بين أيديهم وبأيمانهم، بشراكم اليوم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها، ذلك هو الفوز العظيم. يوم يقول المنافقون والمنافقات للذين آمنوا انظرونا نقتبس من نوركم. قيل ارجعوا وراءكم فالتمسوا نورا فضرب بينهم بسور له باب باطنه فيه الرحمة وظاهره من قبله العذاب. ينادونهم ألم نكن معكم؟ قالوا بلى ولكنكم فتنتم أنفسكم وتربصتم وارتبتم وغرتكم الأماني حتى جاء أمر الله، حتى جاء أمر الله وغركم بالله الغرور. فاليوم لا يؤخذ منكم فدية ولا من الذين كفروا. مأواكم النار هي مولاكم وبئس المصير.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah madaukin sarki ya ci gaba da cewa yawma taral mu'minina, a wannan ranar za ka ga muminai maza, wal mu'minati, da muminai mata, ranar alkiyama kina. Yas'a nuruhum, hasken su yana tafiya, baina aidihim, a gaba gare su, ma'ana a gaban su, wa bi aimanihim, da kuma ɓangaren damansu. Bushrakumul yawma, aka ce musu ana muku bushara a yau, bushara a gare ku a yau, jannatun tajri, da aljannatai wanda ƙoramu suke gudana ta ƙarƙashin su, za ku shige su, shine min tahtiha al-anhar. Bushrakumul yawma, ana muku bushara a yau da me? Jannatun tajri min tahtiha al-anhar, da aljannatai wanda ƙoramu suke gudana ta ƙarƙashin su, khalidina fiha, za su dawwama a cikin su wannan aljanna. Zalika huwal fawzul azim. Allah ya ce wannan babban rabo ne. Zalika, wannan abin da aka faɗa ɗin, huwal fawzul azim, shine babban rabo. Yauma yaqulul munafiquna, a wannan rana munafikai maza za su ce, wal munafiqatu, da kuma munafikai mata, lillazina amanu, ga waɗanda suka yi imani, za su ce musu unzuruna, unzuruna, ma'ana ku nuna mana haskenku, na bis min nurikum, za mu ɗosana daga cikin haskenku. Ƙilar ji'u wara'akum, sai a ce da su ku koma bayan ku, faltamisu nuran, ku nemi wani hasken ba wannan ba. To shine yau mai qulul munafiquna wal munafiqatu, ranar da munafikai maza da munafikai mata za su ce lillazina amanu, ga waɗanda suka yi imani, unzuruna, ku nuna mana hasken ku, na bis min nurikum, domin mu dosana daga cikin hasken ku. A ƙilar ji'u wara'akum, sai a ce da su ku koma bayan ku, faltamisu nuran, ku nemo wani hasken amma ba wai na mu'minan ba. Faduriba bainahum bisurin, sai a buga, mana a danne, a sanya a tsakaninsu da wata katanga, suna juyawa ɗin za su je su nemo wannan hasken. Faduriba bainahum bisurin, sai a sanya katanga tsakaninsu da tsakanin mu'mine din. Lahu babu, tana da ƙofa, baɗinuhu fihi rahmatu, cikinta akwai rahama, su ne mumine suke ciki kenan. Wa zahiruhu, bayan ta kuma wannan ƙofar kadangar, min qibalihi, daga wajenta, al'azabu, akwai azaba.
Yunadunahum, za su dinga kiransu, su wannan munafukan da kafiran suna kiransu, suna kiran muminai. Alam nakum ma'akum, shin ba mu kasance tare da ku ba a duniya? Muna azumi, muna sallah, muna kaza. Duk wannan munafukan abin da za su dinga ce musu kenan, suna kiransu bayan an sa wannan katangar. Yunadunahum, za su dinga kiransu. Alam nakum ma'akum, shin ba mu kasance tare da ku ba a duniya? Qalu bala, sai su ce ƙwarai ku haka ne, walakinnakum fatantum anfusakum, sai dai ku kun fitini kawunan ku, wa tarabbastum, kun jira jiran, ma'ana kun jira wata masifa ta sauka ko fitina. To sai a ce da su wa garratukumul amaniyu, sannan burace burace sun rudar da ku, hatta jaa amrullahi, har sai da al'amarin Allah ya zo. Ma huwa amrullahi? Shine al-mautu, mutuwa kenan. Hatta jaa amrullahi, har sai da al'amarin Allah ya zo. Wa garrakum billahi al-garur, sannan mai rudarwa ya rudar da ku game da Allah, shine shedan. Wa garrakum billahi al-garur, mai rudarwa ya rudar da ku game da al'amarin Allah. Fal yawma, to a yau, la yu'kazu minkum fidyatun, ba za a karɓi fansa daga gare ku ba, wala min allazina kafaru, ko daga waɗanda suka kafirta, su ma ba za a karɓi wannan fansan daga gare su ba. Ma'awakumun nar, makomako ita ce wuta. Hiya maulakum, ita ce wacce ta dace da ku. Wa bi'sal masir, lallai makoma ta munana idan ta zamto ita ce wannan wuta. To a cikin waɗannan ayoyi Allah subhanahu wata'ala yana ba da labari akan muminai wanda suke masu yin sadaka, wanda kai suka yi gaskiya a cikin imaninsu a ranar alkiyama. Haskensu zai ringa tafiya a gabansu yana musu jagora tsakanin hannayensu a cikin filin alkiyama, gwargwadon ayyukan kowanne, gwargwadon haskensa a siraɗi haka zai wuce. Don maza Allah ya ce inna ummati yud'auna yawmal qiyama ghurran muhajjalin min asaril wudu. Al'umma ta za a kira su ranar alkiyama suna masu hasken goshi da hannaye da kafafuwa saboda guraben, ma'ana guraben da suka yi alula. Wannan shine nuruhum yas'a bayna aydihim. Wannan hasken nasu yana tafiya a gaban su, yana musu jagora, yana haska musu. Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu ya ce yas'a nuruhum bayna aydihim, ana nufin gwargwadon ayyukansu haka za su wuce kan siraɗi. Kowanne haskensa, wasu daga cikinsu akwai haskensa kaman kwatankwacin dutse, wani kuma haskensa kaman kwatankwacin bishiyar dabino, wani haskensa kaman kwatankwacin mutum da yake a tsaye. Mafi ƙanƙanta haske a cikinsu shine wanda yake iya farcen hannunsa, babban ɗan yatsa ya hasken, wani lokacin ya dishe ya ɗauki, wani lokacin ya kawo. Mafi ƙarancin haske a cikinsu kenan. To shine nuruhum yas'a baina aidi. Shi yasa wasu malaman suka ce daga akwai hadisi da ya zo a daga Katada, ya ce mun kasance a ko ya kasance kai muminai za su zamto haskensu ya haska a ranar kiyama. To sai ce a wannan lokacin daga Abi Umama ya ce mun kasance, kun kasance kai maktubuna inda Allah bi asma'ikum, kuna da za a kirawo ku da sunayenku a ranar kiyama. Kowa za a kirawo shi da sunansa daga majalisinsa a ranar kiyama. Za a ce ya wane, ya wane, ya wance dan wane, ko wane dan wane, wannan shine haskenka, wannan shine haskenka. Shi ma wannan a kira shi a ce wannan shine haskenka, wannan shine haskensa. Yas'anu ruhum baina aydihim, hasken su zai zamto yana tafiya a gaban su, yana haska musu hanya. Bahak yake cewa babu wani ɗaya daga cikin mutane face an ba shi haske a ranar kiyama, kowane.
Sai ya kasance har kafirai har munafukai kowa za a ba shi haske a karan farko, har sai sun zo wajen siraɗi, to sai a dishe hasken munafukai, sai muminai su ji tsoro su ma kada hasken su ya ɗauke a dishe shi kamar yadda aka dishe hasken munafukai. Sai su ya Ubangijinmu atimila na nurana, ya Ubangijinmu ka cika mana hasken mu. To saboda haka sai a tabbatar musu da hasken su, hasken bai mushe ba. Shine yawma taral mu'minina wal mu'minati yas'a nuruhum baina aydihim wa bi aymanihim. Hasken nasu yana musu jagora, yana jagora, yana jagora, suna tafiya. Da Allah ya ce wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatiman maqdiya. Kowa daga cikin ku ya wuce ta kan siradi. Wannan wajibi ne, Allah ya wajabta, ya hukunta, ya tilasta kowa sai ya bi ta kan siradi. Wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatiman maqdiya. To a wajen siradin a nan za a fara tacewa. Wani zai wuce kalbarka kaman walƙiya, shikenan ya wuce. Wani kuma kaman gudun doki, wani kuma kaman mutum yadda yake sassarfa yana tafiya yana tafiya, wani kuma da ƙyar zai wuce sai ya kaca kaca namansa da an zaizaye shi, ya kuma ƙwarangwal, da ƙyar zai tsallake. Wasu kuma sai sun yi tafiya sun yi tafiya sai sun zo tsakiya, sai ƙugiya ta ma ta kamo su ta ja su. Dama ƙasa wuta ce, wuta ce a ƙasa. An ce si ya fi bai fi silin gashi kauri ba, kaifi ne da shi kuma. Saboda haka kowa sai ya wuce ta kan wannan, ta kansa ake wucewa a je aljanna. To wannan hasken shi zai wa muminai jagora a ranar kiyama har sai sun zo wajen siraɗi. To ana zuwa siraɗi sai hasken kafirai da munafukai duk sai ya dishe, sai su koma bagirgir. Su kuma muminai sai su ta addu'a, rabbana atim lana nuran, ya Ubangiji muka cika mana hasken mu. Sai Allah ya tseratar da su, ya sa'anu ruhum bayna aydihim kenan. A cikin wata ruwaya Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ni ne farkon wanda za a yi masa izini a ranar kiyama da ya sujada. Idan na yi sujada za a yi mun izini in ɗago kaina, sai in duba gabana, in duba bayana, in duba hannun damana, in duba hannun haguna, sai na gane al'ummata a cikin al'ummatai gungunsu, cikin al'ummar duniya gaba ɗaya. Manzo Allah ya ce zan duba dama, zan duba hagu, gaba, baya, sai in iya gane al'ummata, in iya tantance su a cikin al'ummatai. To sai sahabbai, wani mutum ya ce da shi, ya nabi Allah, ya annabin Allah, ta yaya za ka gane al'umma ka tsakanin al'ummatai tun daga farkon mutanen annabi Nuhu har zuwa ƙarshen zamani? Sai ya ce ai zan gane su, a'rifuhum muhajjalun min asaril wudu, zan gane su ne da guraben alula, alamomin alula da suka kasance, domin babu wani ɗaya daga cikin al'ummata face sai an ba shi haske daga cikin wannan al'ummar tawa. Kuma zan gane su me da wannan hasken, kuma za a ba su littafin su da hannayensu na dama, zan gane su da alamominsu a fuskokinsu, sannan zan gane su da hasken da yake tafiya a gabansu. Shi ne a nan manzo Allah zai gane al'umma sanuruhum yas'a baina aidihim wa bi aymanihim. Kaga ba yas'a baina aidihim, yana tafiya a gabansu, wa bi aymanihim, da kuma ɓangaren damansu, yana musu jagora. Wa bi aymanihim ana nufin kamar yadda wasu malamai suka ce shine a hannun damansu, faman uce kitabahu bi yaminihi fa ulaika yaqra'una kitabahum wa la yuzlamuna fatila. Su ne waɗanda za a ba su littafin su da dama, ga haske kuma ga littafin su na alkhairi a ɓangaren damansu an ba su. Za su tafi, za a ce musu bushra kumul yawma jannatun tajri min tahtiha al-anhar, bushara ku a yau da aljannatai wanda ƙoramu suke gudana ta ƙarƙashin ku, ana muku bushara da samun wannan aljanna. Khalidina fiha, za ku dawwama a cikinta, ai ma kisina fiha abada ki Allah ka samu a ciki, za su dawwama a cikinta har abada. Zalika huwal fawzul azim, wannan shine babban rabo. Lokacin da za a ce ga aljanna nan, ita ce sakamako, ita ce makoma, Kuma za a dawwama a ciki. Lallai wannan babban rabo ne. To sai aka ce yawma yaqulul munafiquna wal munafiqatu lil ladzina amanu, ranar da munafukai maza da munafukai mata za su ce waɗanda suka yi imani, unzuruna, ku nuna mana hasken ku, naqtabis min nurikum, domin mu dosana daga cikin wannan hasken na bayan hasken nasu ya dishe kenan. Wannan ana ba da labari cewa abin da zai faru a ranar alkiyama, a filin alkiyama, na daga tsanani mai firgici da bala'ika da al'amari zai girmama a wannan rana ta alkiyama. Ba wanda zai kuɓuta a wannan rana sai wanda ya imani da Allah da manzansa, kuma ya aiki na ƙwarai wanda Allah ya umarci shi aikata, ya bar saba wa Allah da abin da Allah ya tsawa a kai, to shine zai samu tserata a wannan rana. Shi yasa wani hadisi ya zo yake cewa daga Sulaim kenan bin Amir, yake cewa mun fita wata jana'iza a wata ƙofa ta Damashq, a tare da mu akwai Abu Umama al-Bahili. Lokacin da ya yi wa wannan jana'iza ɗin sallah, to sai aka zo an fara binne ta haka, ana binne ta, ana binne ta. To a daidai wannan lokaci sai Abu Umama al-Bahili ya ce, ya ku mutane, ku sani za ku waye gari wataran, kuma za ku waye gari za ku kai yammaci a gidanku. Gashi yanzu dai kuna waye gari kuna aikata aikin alkhairi, ana raba aikin alkhairi, hasanat kenan da kuma sayi'at, duk kuna aikata. Ya yi kusa a saka ku a cikin gidanku. Sai ya nuna wannan kabarin, ya ce wannan shine gidanku na asali wanda mutum zai zauna a cikinsa shi kadai. Gida ne wanda yake da duhu, gidan duhu kenan, baitu zulma, baitu dudi, gidan tsutsa, tsutsotsi ne a ciki za su cinye naman mutum. Baitu dik, gida ne mai kunci, illa man wasa Allah, sai dai wanda Allah ya yalwata masa kabarinsa. Sannan bayan wannan da ya ce an saka ku a kabari, gidan duhu, gidan kunci, gidan tsutsa, gidan kaza, to sannan za a ɗauke ku a kai ku zuwa ga wajaje filin alkiyama kenan. To a wannan filin alkiyama ɗin mutane za su shiga cikin tsanani, wasu daga ciki fuskokinsu za su yi haske, wasu kuma fuskokinsu za su yi baƙi. Daga nan sai a tafi da ku zuwa wani wajen na daban. To a lokacin bayan fuskokin mutane sun yi haske, yawma tabyaddu wujuh wa taswaddu wujuh, wasu kuma ta baki, to sai a sake kora wasu mata amana, a tafi da mutane kuma sai a kai su wajen wani duhu mai tsanani. Waje ne wanda duhu ne, hannunka ma ba za ka taɓa iya gani ba. To a lokacin sai a fara rabon haske, a ba mumini haske, a ba kafiri, ma'ana sai a ba mumini haske kai, sai a kyala kafiri da munafiki, su ba za a ba su komai na wannan hasken ba. Shine misalin da Allah ya buga da yake cewa auka zulumati fi baharin lijji yaghshahu mawjun min fawqihi mawjun min fawqihi sahab zulumatun ba'duha fawqa ba'din idza akhraja yadahu lam yakad yaraha wa man lam yaj'al Allahu lahu nuran fama lahu min nur. Kaga shine aka ce aka zulmatin fi baharin lijji, kamar misali duffai ne, duhu ne a cikin duhu, a cikin kai kogi wanda yake mai zurfi, ya bi shahu mawjun min fawqihi mawjun min fawqihi sa, wanda kumfar kogi ta rufe shi, a samansa akwai kumfar kogi, a samansa akwai kumfar kogi, sannan a samansa akwai sahab, girgiji. Zulmatun ba'duha fawqa ba'din kenan, shine duffai kan duffai, duhu kan duhu. Iza akhraja yadahu lam yakad yaraha, idan ya fito da hannunsa ba zai iya ganin sa ba saboda tsananin duhu din. Wa man lam yaj'al Allahu lahu nuran fama lahu min nur, wanda Allah bai sanya masa haske ba to ba shi da wani haske a ranar kiyama. To shine ake nufi nuruhum yas'a baina aydihim wa bi aymanihim, wannan hasken nasu za a ba mu'minai haske, kafirai kuma Sai ya zamto su ba haske a tare da su, ba abin da zai haska musu. La yadi'ul kafir wal munafiq bi nuril mu'min kama yastadi. Kafiri da munafiki ba za su taba dosana wannan hasken muminin ya haska su ba, ko su dosana hasken ba zai taba amfana su a wannan rana. Kamar yadda makaho baya iya gani, to haka su ma ba za su samu wannan hasken ba. Sai su ce unzuruna naqtabis min nurikum, ku saurare mana, ku nuna mana wannan hasken naku. Naqtabis min nurikum, domin mu dosana daga cikin hasken naku. Mu gashi muna cikin duhu, ku ba mu mu dosana mana, mu dan kunna. Qila irji'u wara'akum, sai a ce da su ku koma bayan, faltamisu nuran, ku je ku nemi wani hasken. Ana nufin nan sun so su yi ha'inci da yaudara, kamar yadda suke yaudara su munafukai a duniya. Wai suna so, kamar yadda aka ce khadi'una Allah wa huwa khadi'uhum, ko su a tunaninsu suna yaudara Allah, alhalin kan suke yaudara. To a nan ma sun so su yaudara, su ce ku zo da Allah mu dan dosa na hasken ku. To sai su koma zuwa can wajen da aka raba hasken nan da muka faɗa a can kenan. To suna komawa ba za su samu hasken a wajen ba, an riga an gama raban haske, sai su dawo, za su sake dawowa wajen mumine din. To a lokacin da suka dawo su waɗannan munafukai, to sai a sanya katanga a rufe tsakaninsu da mumine, an yi shamaki kenan. Su suna can baya, su kuma muminan suna cikin hasken. Shine bisurin da katanga, lahu babun, tana da ƙofa, baɗinuhu, cikinta, fihi rahama, a cikinta akwai rahama, shine inda mumine suke ciki. Wa zahiruhu, daga bayanta kuma wannan katangar, min qibalihi, daga bayanta, to shine al'azab, akwai azaba. To shi yasa Sulaim bin Amir yake cewa munafiki ba zai gushe ba yana ruɗuwa cewa fa shi yana kan daidai, zai samu rabauta, zai samu taimako daga Allah, har sai lokacin da aka raba haske, Allah ya bambance tsakanin munafiki da mumini. To a lokacin za a turo, Allah zai turo wani duhu a ranar kiyama, ba wani mumini, ba wani kafiri da zai iya ganin tafin hannunsa a wannan lokacin da aka turo duhu, har sai Allah ya turo da haske ga muminai gwargwadon ayyukansu. To sai munafukai a lokacin sai su zo su bi wannan muminan, suna ce musu unzuruna unzuruna naqtabis min nurikum, ku nuna mana, ku nuna mana domin mu dosan hasken ku. To a lokaci ne sai a ce fadriba bainahum bisurin lahu babun batinuhu fihi rahma. Wasu malaman suka ce kamar Ibn Abbas, lokacin da mutane suke tsananin duhu a ranar alkiyama, Allah zai aiko da haske. To lokacin da muminai suka ga wannan hasken, sai su fuskanci wajen wannan hasken, sai su je wajensa. To sai ya zamto wannan hasken shine mai nuna musu, mai musu jagora zuwa ga Allah, zuwa ga aljanna. A lokacin ana cikin tsananin duhu, tashi hankalin duhu da sauransu, to sai su ga wani haske ga can, su mumine sai su je wajen su fuskanci hasken. Suna zuwa sai su yi ta binsa, su yi ta binsa yana tafiya a gabansu, su yi ta binsa yana tafiya a gabansu, shi zai kai su zuwa aljanna, har aljanna. To lokacin da munafukai suka ga muminai sun je sun ga haske, sun bi haske, to su ma sai su bi su ko sa dace da wannan hasken. To a lokacin sai su ce unzuruna naqtabis min nurikum, ku nuna mana mu ma inda kuka samu wannan hasken, domin mu ɗosani wannan hasken naku, mu ma mu bi ku mu tafi tare. To a lokacin sai su ce unzuruna naqtabis min ila rji'u wara'akum, sai a ce da su ku koma bayan ku inda kuka baro wannan duhun can, ku je ku nemi hasken a can, wani hasken za ku samu. To shine sai su ce alam nakum ma'akum. Bayan sun tafa fadriba bainahum bisu lahu babun batinuhu fi rahma, sai a buga katanga, sai a sanya shamaki wanda wannan katangar cikin ta rahama, bayan ta kuma azaba. To sai su ce alam nakum ma'akum, shin ba a tare muke da ku a duniya ba muna rayuwa? Ya za ku mana haka? Ku taho mana, ku dawo mu dosa na hasken naku, mu ma kuma samu rabauta. Shi yasa a can aka ce wa bainahuma hijab, a tsakaninsu akwai hijabi.
Wa zahiruhu min qibalihi al'azab, zahirinsa daga baya akwai azaba, ana nufin wuta kenan, wuta ce a bayan wannan katangar. A gane ko? Yunadunahum alam nakum ma'akum, suna kira, suna kiran su, suna cewa shin ba mu kasance tare da ku ba? Su munafukan kenan suna kiran muminai, ai muna tare da ku a gidan duniya, muna halartar sallolin juma'a, muna sallar jam'i tare da ku, muna kaza, muna kaza, muna tsayuwa a Arfa tare da ku, muna halartar yaƙuƙuka tare da ku, dukkan wasu sa'irat ibadat muna aikatawa tare da ku, ayyukan ibada. Qalu bala, sai su ce ƙwarai kuwa haka ne, a duniya duk muna yi. Mu'mine za su ba su amsa, za su ba munafukai amsa. Walakinnakum fatantum anfusakum, sai su ce sai dai ku kun fitinar da kanku a duniyan nan, ashe duk wannan yaudara ce. Wannan sallar da muke tare da ku, da azumin da muke tare da ku, da tsayuwar Arfa, da aikin hajji, da waye, duk ashe fitina kanku kai, ba gaskiya ba ne. Wata rabbastum, kun zauna jiran fitina ta sako. Wata rabbastum wartabtum kenan, sannan kuka yi kokwanto. Wa garratkumul amani, burace burace suka rudar da ku. Wasu daga cikin magabata suka ce ana nufin kun fitintu, ma'ana kun fitintuni kawunan ku da lazzat, abubuwan jin daɗin duniya, da kuma ma'asi, saban Allah kenan, da shahawat, sha'awa sha'awi. Wata rabbastum ay akhartum tauba min waqatin ila waqatin, ana nufin wai sai kuka, ma'ana kuka jira, wai kuka jinkirta tubanku zuwa wani lokaci. Duk kun shagaltu da sha'awa sha'awan duniya da ruɗe-ruɗen duniya da saban Allah, kuka ce ai muna da lokaci, wata rabbastum, za mu jira sai nan gaba za mu tuba. Wala ya kula hatta mai ya hadini Allah, kamar da mai afdal ya ce baya shine wa an yatruka al-ma'asiya fi sa'atiha in kana mutalabbisan biha, ya bar saban a lokacin in yana takuɗe ne ya dishi. Wala ya kula wala akira tauba, kan mutum ya jinkirta tuba. Wala ya kula hatta ya hadini Allah, fa innahu min alamati shiqa wal kizlan wa damsil basira, domin wannan yana daga cikin alamar rashin rabo da taɓewa da toshewar basira. To abin da suka yi kenan ana wata rabbastum, kuka jira wai ai sai nan gaba wani lokacin za ku tuba. Wa garratukum al-amani, burace burace suka rudar da ku na duniya. Wasu malamai suka ce wata rabbastum, kuka jira abin da yake ba ku bi gaskiya din ba da ma'abotanta, kuka kibi. Wartabtum, kuka yi kokwanto da tashin alkiyaman ma kanta, kuka ci anya ko za ma a tashi mutum bayan an mutu ma, bayan an mutu za a dawo za a tashi alkiyama, suna ta kokwanto ba su yarda da ita ba. Wa garratkumul amaniyu, ai wasu malamai suka ce shine burace burace suka rudar da ku, kuka ce ai za mu tuba nan gaba, za mu daina kurakuranmu, za mu koma ga Allah. Hatta ja'a amrullah, har sai da al'amarin Allah ya zo, ba ku gushe ba akan wannan yanayin rudin. Amrullah shine almautu, mutuwa, sai da ta zo ta wafce ku, ta ɗauke ku. Wa garratkum al'amanin kenan. Wa garrakum billahi al-garur, sannan mai rudarwa ya rudar da ku game da Allah, game da bin Allah, shine shedan. Domin sun kasance shedan ya yaudare su, sun bi wannan yaudarar shedan din, ba su gushe ba akan wannan har sai da suka zo gashi mutuwa mai rara an zo za a zara rayukansu, mutuwa ce a gabansu. To shine wa garakum billahi garu. Domin an ce ya yi nasu a antumul fuqara ila Allah, da aka ce inna shaytana lakum aduwwun fattakizu aduwa inna ma yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Shaytan maki ne a gare ku, ku riƙe shi a matsayin maki kadai. Kungiyar da yake kira tasa shine don kasance an wutar sa'ir, shine manufarsa, ya samu mabiya. Domin ya ce la'anahu, da bayan Allah ya ce la'anahu Allah wa qala la attakhizanna min ibadaka nasiban mafruḍa. Shi wallahi sai ya samu kasansa, shi ya ebu kasansa shi ma, kamar yadda aka la'ance shi ba zai tafi shi kaɗai ba. To wa garakum billahi al-garu shine shaytan yau ruɗe ku. Wa garakum billahi al-garur, Wasu malamai suka ce shine kamar yadda Allah yake cewa ana faɗa game da muminai, ana ba da labarin cewa su ne masu gaskiyar imani, domin an ce kullu nafsin bima kasabat rahina illa ashabal yamin fi jannatin yatasaaluna anil mujrimin ma salakakum fi saqar qalu lam nakum minal musallin wa lam nakun nud'imul miskin wa kunna nakhudu ma'al kha'idin wa kunna nukazzibu bi yawmiddin hatta min atana yaqin, shine hatta ja amrullah. Kowace rai da abinda an jingina ta, an rataya ta da abin da take aikatawa, na kasaba rahina. Sai dai ma'abota dama suna cikin aljanna suna tambaya anil mujrimin, akan mujrimai, ina wane, ina wane, ina wanci. Suna ce musu ma salakakum fi saqar, me ya saka ku cikin wutar saqar? Qalu, sai su ba su amsa, lam nakum minal musallin, ba mu kasance daga cikin masallata ba a duniya. A aikace, ba a zahirance ba, ai suna sallah, an munafikai ai suna sallah tare da su. A'a, masallatan da gaske ba mu kasance tare da su ba. Walam nakun nud'imul miskin, ba mu kasance muna ciyar da miskini ba, talaka. Sannan bugu da ƙari, wa kuna naqudu ma al-kha'idina, mun kasance muna kutsawa tare da masu kutsawa cikin saban Allah. Wa kunna nukazzibu bi yawmiddin, mafi ƙarshe kenan, mun kasance muna ƙaryata ranar sakamakon ma kenan. Wa tarabbastum wartabtum, kuka yi kokwanto, wa kunna nukazzibu bi yawmiddin hatta mi atana yaqin, hatta jaa amrullah, har sai da yaqini ya zo muku, ita ce mutuwa. Ba ku fita daga wannan halin ba kun tuba. To shine can aka ce wa abdu rabbaka mi hatta ya ce ka yaqin, ka bauta ubangijin ka sai yaqini ya zo maka, ita ce almautu, mutuwa kenan. Domin almautu al-yaqin, mutuwa yaqini ce, gaskiya ce, ba ƙarya a ciki. Domin ka gani an yi a gidanka ko maƙotanka ko wani naka, duk ya faru kuma an tafi a dawo ba. To shine aka ce wa garrakum billahi al-garur fal yawma la yu'khadhu minkum fidyatun wala min alladhina kafaru. A yau ba za a karɓi wata fidiya, fansa, daga waɗanda daga wajen ku ba ko waɗanda suka kafurta. Innal ladzina kafaru law anna lahum ma fil ardi jami'an wa mislahu ma'ahu labtadaw bihi, ko liyaftadu bihi min yawmil qiyamah, na min azabi yawmil qiyamah ma tuqbila minhum. Ba za a karɓa daga gare su ba, su waɗanda suka kafurci. Law anna lahum ma fil ardi jami'an wa mislahu ma'ahu, da a ce suna da abin da yake ƙasa da sama tare da shi da kwatankwacinsa, liyaftadu bihi, su zo don su fansa da shi, su ce gashi a fitar da mu daga azaba, ka ai mana azaba, ka a samu a wuta. Ma tuqbila minhu, ba za a karɓa daga gare su ba wannan fansar. Shine yawma da aka ce an fi komin mara razaqnakum min qabli an yati yawmun la bai'un fihi wala khullatun wala shafa. Kaga ba ceto kenan, fansa. Fal yawma la yu'khadhu minkum fidyatun, aka ce a yau ne fa ranar da ba za a karɓi wata fansa daga gare ku ba, duk abin da za ku bayar ku fanshi kanku daga shiga wuta ba za a karɓa ba. Yawaddul mujrimu law yaftadi min azabi yawmi izin bi bani wa sahibatihi wa akhi wa fasilatihi allati tu'i wa man fil ardi jami'an summa yunji kalla innaha laza nazza'atan lishawa. Yawaddul mujrim, aka ce ranar da mujrimi mai sabo, kafiri kenan da munafiki, zai fata law yaftadi min azabi yawmi izin bi banihi, da a ce zai ba da fansa ta azabar wannan rana da duk 'ya'yansa ya bayar da su shi ya kuɓuta, da zai bayar. Wa sahibatihi wa akhi, da matarsa da dan uwansa, wa fasilatihi allati tu'wi, da danginsa da suke tarairayarsa, suke jinsa a duniya, ana cewa wani dan uwanmu ya kaza kaza, ana da ko wa fasilati allati tu'wi wa man fil ardi jami'an, da ma wanda yake baki ɗaya a bayan ƙasa, da a ce zai ba da su a matsayin shi ya tsira, to da ya ce ya yarda. Shine wan fil ardi jami'an summa yunji, sannan shi ya kuɓuta. Kalla, Allah ya ce a'a ha, inna halaza, wutar laza ce ko zai shiga, nazza'atan lishawa, wuta ce wacce take mai kwaile fata, ko fata kai, tana kwaile wannan fata kan da fuska gaba ɗaya. Tada'u man adbara wa tawalla, tana kira Wanda ya juya da baya ya kafirta, za ce ku zo, tana kiransu za ta shiga. To shine yawa jama'a fa zuwa ƙarshe. Fal yawma la yu'khadhu minkum fidyatun wala min allazina kafaru ma'awakum nar. Makomaku ita ce wuta. Hiya maulakum, Allah ya ce ita ce tafi cancanta da ku, wacce za ta ci bunce ku. Kamar yadda aka ce alqari'a mal qari'a ma adraka mal qari'a kazzaba samudu, menene ma adraka mal qari'a, yawma yakunu nasu kal farashin mabasus wa takunu al jibalu kal ihni al manfush. Fa amma man saqulat mawazinuhu fa huwa fi ishatin radiyah, wa amma man khaffat mawazinuhu shine me fa ummuhu hawiya wa ma adraka ma hiya narun hamiya. To shine hiya maulakum, ita ce makomakku wacce ta cancance ku ku shiga. Wa bi'sal masir, Allah ya ce makoma ta munana idan ya zamto ita ce wannan wuta. Allah ka tsare mu, Allah ka kaddara mu cikin aljanna. To sai Allah ya ce
ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون. اعلموا أن الله يحيي الأرض بعد موتها قد بينا لكم الآيات لعلكم تعقلون. إن المصدقين والمصدقات وأقرضوا الله قرضا حسنا يضاعف لهم ولهم أجر كريم.
Allah ya ci cewa alam ya'ani allazina amanu an taksha qulubuhum, shin lokaci bai yi ba da zukatan waɗanda suka yi imani za su yi ta ma'ana za su sauƙaƙa, za su zamto sun ji tsoron Allah, an talina kenan, su yi taushi. Alam ya'ani allazina amanu an takhsha qulubuhum, shin lokaci bai yi ba ga waɗanda suka yi imani zukatansu za su yi taushi da zikirin layi zuwa ga ambatan Allah, zukatan nasu su samu nutsuwa, su karkata zuwa ga ambatan Allah. Wa ma nazala min alhaqi, da abinda aka saukar na daga gaskiya. Wala yakunu kallazina utul kitab, kada su kasance kamar waɗanda aka ba su littafi, Yahudu da Nasara kenan, min qablu, kafin su, fadala alaihimul amad, sai lokaci yayi nisa a gare su, zamani kenan shine al'amadu, zamani ne yayi nisa a gare su, fa qasat qulubuhum, sai zukatan suka kekashi suka bushe. Wa kasirun minhum fasiqun, Allah ya ce da yawa daga cikin su fasikai ne. Ilamu, ku sani, anna Allah yuhil arda ba'da mautiha, lallai haƙiƙa Allah yana rayar da ƙasa bayan mutuwarta. Idan ƙasa ta mutu ta bushe, to Allah in ya saukar da ruwa sai ta tashi wannan ƙasa, sai ta fitar da tsirrai. To haka zukata ma in suka mutu suka ƙeƙashe, Allah yana iya rayar da su. Misalin da ake bayarwa, ilamu, ku sani, anna Allah yuhil arda ba'da mautiha, haƙiƙa lallai Allah yana rayar da ƙasa bayan mutuwarta. Qad bayyana lakumul ayati, Allah ya ce haƙiƙa mun saukar muku da ayoyi wanda suke bayyanannu, la'allakum taqiluna, ko kwa hankalta zuwa ga abin da ake gaya muku. Innal musaddiqina wal musaddiqati, an cire ta daidai yake da innal mutasaddiqina wal mutasaddiqati, shine abin da za ka daga. Innal musaddiqina, haƙiƙa masu sadaka maza, wal musaddiqati, da masu sadaka mata, wa aqradu Allah qardan hasana, kuma suka bawa Allah rance rance mai kyau, yudha'afu lahum, za a ninninka a gare su, wa lahum ajrun karim, Kuma suna da sakamako, lada kenan, wanda yake na karamci. A cikin waɗannan ayoyi Allah yana umartar muminai da zukatansu su yi taushi ga ambatan Allah, zukatansu su nutsu zuwa ga abin da yake ambatan Allah da wa'azi da suke ji da kuma karatun Alkur'ani, su fahimce shi, su miƙa wuya zuwa ga saƙon Allah ɗin da zikirin Allah, kuma su saurara su yi biyayya. Domin Allah ya ce: "Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub." Da zikirin Allah zukata suke samun nutsuwa. To alam ya'ni allazina amanu an takhsha qulubuhum li zikrillahi wa ma nazala min al-haqqi, da abin da aka saukar na daga gaskiya. Ya zo a wata ruwaya, sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam suka ce: "Mun kosa, ya ma'aikin Allah, ka zantar da mu wani hadisi ko wata magana." To sai Allah ya saukar da "Nahnu naqussu alayka ahsanal Qasas bima awhana ilayka hadzal qur'an." Allah ya ce mu ne muke ba da labari, labarurruka mafiya kyau a gare ka da wannan Alqur'ani. To sai suka sake koma wajen manzo Allah sallallahu suka ce: "Mun kosa ka ba mu labari, ka zantar da mu, ya ma'aikin Allah." Sai Allah ya saukar da "Allahu nazzala ahsanal hadisi kitaban mutashabihan masaniya takasha'iru minhu juludul ladzina qulubuhum." Ko to shine aka ce Allah shi yake saukar da mafi kyawun zance, shine Alqur'ani. Sannan suka sake koma wajen ma'aikin Allah sallallahu suka ce: "Zukatanmu, ma'ana mun kosa ka ba mu wani labari, ka zantar da mu, ya ma'aikin Allah." Sai Allah ya saukar da "Alam ya'ni allazina amanu an takhsha qulubuhum li zikrillahi." Shin lokaci bai yi ba da zai zamto ga wanda suka yi imani zukatansu sun tausasa zuwa ga ambatan Allah? To sai aka saukar da wani aya. To shine aka ce a cikin wani hadisi, inna awwala ma yurfa'u minan nasi al-khushu. Farkon abin da za a fara ɗauke shi daga cikin mutane shine khushu'i, wannan nutsuwa ɗin, da kuma samun nutsuwa wajen yin ma ibada. Ba kamar da ba, za ga ana ko da sabai lokacin da suke wajen manzo sallallahu alaihi aka ce suna nutsuwa a gabansa, ba ma cikin ibada, ka anna ala ru'usi mutayr, kai ka ce tsuntsaye ne a kansu, ba sa so su tashi, sun yi ƙasa da kansu saboda nutsuwa. Ya ayyuhal ladzina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum. Sun amsa kiran Allah da manzansa idan suka kira wasu zuwa ga abin da zai rayar da su rayuwa mai daɗi. Don suna gaban manzo Allah shiru suke, ƙasa da kan suke, nutsuwa suke yi. Saboda mai nutsuwa ta wancan lokacin? Abin da za a fara ɗaukewa cikin mutane shine wannan nutsuwa ɗin. Sai ga mutane sun zo suna sallah, wani aka ce wani ushirin sallah, wani 7 cikin 10, wani 5, wani 2, wani 0 a cikin sallarsa, wani 1 cikin 10 zai samu a ladan sallar saboda rashin kushu'i. Wani kuma yana idar da sallar, za a naɗe sallar kamar tufafi, a jefe shi da ita, Allah a ce: "Allah ka wulaƙanta kamar da ka wulaƙanta ni." Sallar za ta ci yanda ka tozarta na kai ma Allah ya tozarta ka. Sallar ta yi sama, za ta wuce makosinsa ba, za ta dawo, za a dawo da ita a jefo ta. Nutsuwa kenan. Da saboda haka shine nutsuwa. Wala yakunu kallazina utul kitaba min qablu fadala alaihim al'amadu faqasat qulubuhum. Kada su kasance kamar wanda aka ba su littafi kafin su, sai zamani ya tsawo a gare su, sai zukatansu suka bushe. Nan an hana muminai da su kwatanceceniya, su kama da waɗanda aka ba su littafi kafin su, Yahudu da Nasara. Lokacin da zamani ya yi nisa, sai suka canza littafin Allah da hannayensu, suka sayar da shi da wani ɗan taƙi kaɗan abin duniya. Sannan suka jefar da littafin wara a zuhurin, a bayan bayansu, ba sa aiki da shi. Suka fuskanci ra'ayikansu da son zuciyarsu wanda ya saba wa Alƙur'ani, wannan littafin nasu kai, da zantuttuka wanda suke nasu wanda suka ƙirƙiro. Suka yi koyi da mutane a cikin addinin Allah, suka riƙi malamansu a matsayin wanda za su bi, da masu bautarsu a matsayin alloli saɓanin Allah. To a wannan lokacin sai zukatansu suka bushe, ba sa taɓa karɓar wa'azi, zuciyarsu ba za ta yi laushi ba. Idan aka gaya musu wani narko ko wata azaba da za ta same su, ba za ta taɓa tausasa ba. To shi yasa a ce wala aka ce musu wala takunu kallazina, ko wala yakunu kallazina utul kitaba min qabl, ko takunu ko yakunu.
Yana yi, za a iya karanta da wannan. Kada ku kasance ko ku kasu kasance kamar waɗanda aka ba su littafi min qablu, kafin su, Yahudu da Nasara, faqala alaihimul amad, sai zamani ya tsawo a gare su da tafiya ta tafiya, da suka bi malamansu da masu bautarsu akan sabon Allah a matsayin su ne kishiyoyi da allolinsu, suke musu biyayya. Ittakhazu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah wal masih ibn Maryam wa ma umiru illa liya'budu ilahan wahida. Su da malamansu da masu bautarsu kishiyoyi, alloli sabanin Allah, da Masihu dan Maryam, sabanin ba abin da aka umarce su face su bauta Allah Ubangiji guda ɗaya. Amma sai suka bi wannan. To a lokacin shine aka ce faqasat qulubu, sai zukatansu suka bushe, kamar da a Bakara aka ce summa qasat qulubukum min ba'd zalika fa hiya kal hijarati aw ashaddu qaswa. Sannan zukatanku suka bushe bayan haka kamar duwatsu ko kuma sun kuma duwatsun bushewa da ƙeƙashewa. Wa inna min al hijarati lama yatafajjaru minhu al anhar wa inna minha lama yashaqqaqu fa yakhruju minhu al ma' wa inna minha lama yahbitu min khashyati Allah. To kaga shine aka ce faqasat qulubuhum wa kasirun minhum fasiqun. Da yawa daga cikin su fasikai ne a cikin ayyukansu, saboda zuciyarsu ta lalace, ta gurɓace. To saboda haka sai suke aikata fasikanci, sabon Allah kenan. Shi yasa aka ce amma idan fa bima naqadihim mithaqahum la'annahum waja'alna qulubahum qasiya yuharrifuna al-kalima an mawadhi'ihi wa nasu hazzan mimma zukiru bihi. Saboda karya wannan alƙawarin nasu da suka yi, sai muka la'ance su, inji Allah. Waja'alna qulubahum qasiya, mahall shay, muka sanya zukatan suka zamto ke ƙasar su. Yuharrifuna al-kalima an mawadhi'i, suna juyar da kalma daga bugiranta, daga wurin da za su canja. Shine saƙon Allah da littafin Allah da ya ba su, suke caccanja shi, suke gurɓata shi. Bible kenan, duk an canja shi, an gurɓata shi, an sa maganganun ɗan adam da kuma tunanin ɗan adam a ciki. Wa nasu hazzan mimma zukiru bihi, suka manta wani kaso daga abin da aka tunatar da shi, aka tunatar da su shi. To sai zukatan suka bushe. Ya zo a wani hadisi da aka ce Bani Isra'il sun kasance da lokacin da zamani ya musu tsawo, zukatansu suka bushe. To sai suka ƙirƙiri wani littafi daga kawunansu, suka cika shi da soye-soyen zuciyarsu da abin da yake maganganunsu da kuma abin da ya dace da ra'ayinsu da jin daɗinsu. To gaskiya ta kasance a wannan lokacin a tsakaninsu sai su juyar da ita su koma abin da yake ra'ayinsu. To a su Bani Isra'il da suka gama rubuta wannan littafi, sai suka ce to mu je mu kirawo sauran Bani Isra'il zuwa ga wannan littafin namu domin su mana mubaya a kansa. Wanda ya mubaya'a za mu rabu da shi, ya zama namu, wanda yake kuma sai mu kashe shi. To sai suka yi haka. To a cikinsu akwai wani mutum faƙihi mai ilimi. To lokacin da ya ga abin da suka aikata, kuma ya san ga abin da ake yi, kuma ya san littafin Allah na gaske, to sai ya rubuta wannan littafin, abin da yake saƙon Allah ɗin, a cikin wata takarda. To da ya rubuta sai ya ninke ta, sai ya rataya ta a wuyansa. To lokacin da kisa ya yawaita a cikin wannan Bani Isra'il ɗin, sashen suna kashe sashi, sai suka ce to ai a cikin Bani Isra'il akwai wani mutumi, wani malami, ku je ku bijiro da littafin ku a gare shi wannan kuka rubuta. To sai suka ce to mu je mana, in yi muku mubaya'a shikenan, sauran mutane za su yi muku mubaya'a dalilinsa, idan kuma ya ƙi to lalle mutane za su bijire, don haka ku kashe shi. To sai suka zo wajen wannan malami suka ce shin za ka yi imani da littafin wannan? Suka nuna masa wannan littafin da yake hannunsu. Sai ya nuni shi kuma ya ce eh, sai ya nuni da abin da yake ya rataye a wannan a wuyansa ko, sai ya nuni da shi ya ce eh, na yi imani da shi mana. To sai suka zo da littafin suka buɗe. Bayan ya rasu shi wannan bawan Allah, sai suka buɗe, suna buɗe jikinsa sai suka ga wannan littafi Wanda ya rubuta littafin Allah kenan. Saboda haka sai suka gane cewa lallai shi wannan bawan Allah bai bi su a cikin wannan batan nasu ba. To shine ake nufin faɗala alaihim al'amadu faqasat qulubuhum, zukatan suka bushe lokacin da al'amari lokaci ya nisa a gare su, sun cancanja wannan littafin. Zuciyar wanda bai san ma'arufi ba ta halaka, zuciyarsa kuma wanda bai san abin da yake abin inkari bai inkari, to lalle wannan shi ma halaka ne. Kamar yadda aka ce lu'ina allazina kafaru min bani isra'ila ala lisani Dawuda wa Isa bin Maryam kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu labisa ma kanu yaf'alun. Allah an ce su ala lisani Dawuda wa Isa bin Maryam, abu harshen Annabi Dawuda Isa dan Maryam, la yatanahawna an munkarin, ba sa hani akan munkari, fa'alu sun aikata. To shine fadala alaihimul amadu faqasat qulubuhum, sai zukatan suka bushe, wa kasirun minhum fasiqun, da yawa daga cikin su fasikai ne, masu fita daga biyayya Allah. I'lamu anna Allah yuhyi al-ardha ba'da mautiha, ku sani hakika Allah yana rayar da ƙasa bayan mutuwarta. In ƙasa ta ƙiƙashe ta bushe ta mutu, Allah yakan iya saukar da ruwa a wannan ƙasar, sai ta tsotsurwa, sai ta fitar da tsirrai, daga nan sai amfani kuma ya fito. Shine ba'da mautiha. Qad bayyana al-ayati la'allakum taqilun. Allah ya ce hakika mun bayyana ayoyi ko ka hankalta. Wannan ishara ce Allah yake yi ga diyan da zuciya ta bushe za ta iya tausasa bayan bushewarta. Sannan kuma duk wanda ya rikici daga gaskiya, ya kauce gaskiya, ya ɓata, to zai iya shirya in Allah ya so shi. Duk wanda yake cikin baƙin ciki, shi ma Allah zai iya yi masa baƙin cikinsa. Sannan kamar misalin ƙasar nan ne da aka bayar, bayan mutuwarta ta ƙi ƙashi, don Allah ya saukar da ruwan sama, to za ta iya tsotsar wannan ruwan sama ta fitar da amfanin gona. To haka zukata ma idan suka bushe aka saukan musu da ayoyin Allah, shine alam ya anil lazina amanu an takhsha qulubu da zikrillah. Shin yanzu lokaci bai yi ba da zukatan waɗanda suka yi imani za su tausasa zuwa ga ambatan Allah, wa ma nazala min alhaqqi, da abin da aka saukar na daga gaskiya, ko shine wa nazala min alhaqqi, wala yakunu kallazina utul kitaba, amma fa kada su kasance kamar waɗanda aka ba su littafi, irin waɗancan Yahuda da Nasara da zukatan suka bushe. Faqasat qulubuhum, sai zukatan suka bushe, wa kasirun minhum fasiqun, da yawa daga cikin su fasikai ne. To sai aka ba da misalin cewa ƙasa tana iya rayuwa, Allah yana iya raya ta bayan mutuwarta. Innal musaddiqina, Allah ya ce haƙiƙa masu sadaka maza, wal musaddiqati, da masu sadaka mata, wa aqradu Allah qardan hasana, kuma suka bawa Allah rance rance mai kyau, yudha'afu lahum, za a ninninka a gare su, wa lahum ajrun karim, kuma suna da lada sakamako na karamci. Ana nufin Allah yana ba da labari abin da masu sadaka za su samu, maza da mata da suka yi sadaka da dukiyoyinsu ga ma'abota buƙata da talakawa da miskinai, kuma suka ba wa Allah rance-rance mai kyau, shine suka ba da wannan sadakar da niyya mai kyau, shine wa aqradullah qardan hasana, suka ba da wannan sadakar da taimakon da ciyarwa da niyya khalisa tsarkakakkiya mai kyau, dan neman yarda Allah suka yi, ba sa neman wani sakamako dan sun bayar ko godiya. Inna ma nud'imukum liwajhillahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Kadai muna ciyar da ku ne liwajhillahi, dan neman yarda Allah, la nuridu minkum jaza'an wala shukura, ba ma neman sakamako ko godiya daga gare ku. To shine wa aqradullaha qardan hasana, suka ba Allah rance mai kyau, ma'ana suka ba da dukiyar saboda Allah, dan neman yarda Allah da kuma lada a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Sai aka ce yudha'afu lahum, za a ninka a gare su, ninninka a gare su, muqabala abin da suka aikata kenan. Shine in ka ba da kyakkyawa za a baka ashir amsaliha, man ja'a bil hasanati falahu ashru amsaliha wa man ja'a bis sayyi'ati fala yujza illa mislaha wa hum la yuzlamun. In kai kyakkyawan aiki ɗaya za a baka 10 har zuwa ninki 600 ba, zuwa ninki a da'afan kasira, ninki mai yawa. In kai alkhairi ba ɗaya ake bayarwa, daga 10 zuwa ninki 600 zuwa ninki mai yawa.
To shine yudha'af lahum, za a ninninka a gare su, walahum ajrun karim, sannan suna da lada mai karamci, shine lada wanda yake gwaggwaba dalilin ayyukansu na ƙwarai da suka aikata. To Allah zai kwakwaba musu wannan lada, ya ninninka musu wannan lada. To a taƙaice a nan ana kira sannan kuma da yabo ga wanda suke masu sadaka a duniya, maza da mata. Kaga ba a bambance tsakanin mata da maza ba, duk wanda ya aikin alkhairi zai samu wannan sakamakon. Man amila salihan min zakarin aw unsa wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyiban. Wanda ya aikata aiki na ƙwarai, mumini, mace ko namiji, namiji ko mace, yana mumini, to falanuhyiyannahu hayatan tayyiban, za mu rayar da shi rayuwa mai daɗi ta zaman lafiya da kuma aminci. Duk wanda ya aiki, ko namiji ko mace, to zai samu sakamakon sa cikakke a wajen Allah subhanahu wataala, ba za a tauye masa ba. Saboda haka aka nuna cewa masu wannan sadaka da taimako za a ninninka musu ladansu, ba iya abin da suka bayar ba. Abin da suka bayar kaɗan, to za a ninninka, za a ninninka gwargwadon damar ka. Liyunfiq zu sa'atin min sa'atihi wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah, la yukallifu Allah. Ya kai mu gobe za mu dora karatu insha Allah. Abin da na faɗa daidai, Allah kuma Allah dani da ku baki ɗaya. Wannan ne kuskure, Allah ka yafe mun ni da ku baki ɗaya. Marasa lafiyar mu gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya, ka tashi kafaɗun su, ka sa kafara ne. Mamatan mu da suka mutu daga cikin dukkanin al'ummar musulmai, Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama, ya sa aljanna mu ko masu. Mutuwa in ta mu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa ƙarshen makoman mu ya zamto aljanna baki ɗaya. Halin rayuwa na kunci da tsanani da rashin tsaro da talauci da yunwa da abubuwan ƙi, Allah ka yaye mana, ka mana ɗauki da taimako da gare ka, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sannan azumi da muka gabatar da wanda muke da wanda za mu yi nan gaba, da ibadu da addu'o'i, Allah ka karɓa mana, ka kaddara mu cikin waɗanda za a yanta daga shiga wuta a wannan wata har abada, tare da mu da iyayenmu da matanmu da 'ya'yanmu da dukkanin zuriyarmu da al'ummar musulmi baki ɗaya. Bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum.
Ga masu son a musu bidiyo wanda ya shafi addinin musulunci, kamar sauka ko hoto ko abin da ya shafi suna ko dai wani abu, muna yi. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar wannan lamba ɗin da zan samu ita ma, sai ku nemi, insha Allah za a zo a samu. Da zarar kun kira za a yi muku ƙarin bayani insha Allah. Mun gode sosai da wannan bibiyar da kuke mana wannan tasha ta Ansar da Sunna, da kuma shi mai gaba ɗaya tashar, Malam Mustapha Abu Musa. Muna godiya sosai da irin gudunmawar da yake bayarwa. Muna godiya sosai, Allah ya saka da alheri. Mun gode.